والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه كان يصلي في يوم جمعة إلى شيء يستره من الناس، فأراد شاب من بني أبي معيط أن يجتاز بين يديه، فدفع أبو سعيد في صدره. الحديث.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 3 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan 6 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح، واللفر الحافظ أبو العباس أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Wannan kuma shine darasinmu na 255 a cikin wannan littafi, wanda satin da ya gabata muna karatu a cikin littafin, a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu. Wani hadisi yana cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu kana yusalli fi yawm jum'atin ila shay'in yasturuhu min an-nas. Abu Sa'id al-Khudri a wata ranar Juma'a yana yin sallah, ya sanya sutura tsakaninsa da mutane. Fa arada shabun min bani Abi Mu'ayth an yajtaza bayna yadayhi, sai wani matashi daga gidan daga ƴaƴan Abu Mu'ayth, wani matashi daga cikin ƴaƴan Abu Mu'ayth sai ya yi ƙoƙarin ya wuce ta gabansa. Fadafa Abu Sa'id fi sadrihi, sai Abu Sa'id ya sa hannu ya ture ƙirjinsa. Fa nazara ash-shabu falam yajid masagan illa bayna yadayhi. Wannan matashi ya dudduba bai ga wani wurin wucewa ba sai ta gaban Abu Sa'id al-Khudri. Fa'ada li yajtaza, sai ya dawo domin ya ketara masa sallah. Fadafa'ahu Abu Sa'id ashadda min al-ula, sai Abu Sa'id ya tunkuɗe shi fiye da yadda ya masa da farko. Fanala min Abi Sa'id, sai ya ci mutuncin ko ya ɓaci Abu Sa'id al-Khudri, wato ya gaya masa bakar magana. Thumma dakhala ala Marwan, shi dai wannan matashi sai kuma ya je ya shiga wajen gwamnan Madina, shine Marwan ibn al-Hakam, domin ya kai kukansa ko ya kai karar abin da, wato ya kai karar Abu Sa'id al-Khudri akan abin da ya masa. Fashaka ilaihi ma laqiya min Abi Sa'id, ya koka masa abin da Abu Sa'id al-Khudri yayi masa. Wa dakhala Abu Sa'id khalfahu ala Marwan, Abu Sa'id shi ma sai ya shiga wajen Marwan bayan wannan yaro ya shiga. Faqala, sai ya ce, ma laka wa libni akhika ya Aba Sa'id? Sai Marwan ya ce, me ya haɗa ka da ɗan ɗan uwanka ya Abu Sa'id? Qala, sai Abu Sa'id ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naja annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, idan ɗayan ku yana sallah ya sanya sutura tsakaninsa da mutane, fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, Sai wani yayi yunkurin ya ƙetara masa sallah, falyadfa'hu, to ya ture shi. Fa in aba, idan yaki, falyuqatilhu, to ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytan, domin shi wannan shaytani ne. Wani hadisi mun fara sharhin sa, wancan mun yi sharhin fiye da wato mafi yawan ma'anarsa, inda a yau insha Allah za mu tashi daga gabar da yake cewa a cikin hadisin marfu'i, fa in aba falyuqatilhu. Hadisin yana cewa idan ɗayan ku yana sallah ya sa sutura tsakaninsa da mutane, amma sai wani yake ta ƙoƙari ya tsallaka tsakaninsa da suturarsa, ya wuce ta gabansa, wato tsakaninsa da suturar da ya sa. Nabi ya ce to ya ture shi, wato ya hana shi wucewa. Idan ya ƙi, sai annabi ya ce fa in aba, in ya dage sai ya wuce, annabi ya ce fal yuqatilhu, to ya yaƙe shi. To me ake nufi da a yaƙe shi? Ana nufin wato faɗa ya kaure tsakanin mai sallah da mai ƙoƙarin wucewa ta gabansa, ko ana nufin ya ɗauki makami ya dake shi da shi, ko ana nufin yana da takobi ma ya sare shi, ko yana da bindiga in ɗan sanda ne da bindiga sa a ƙugun sai ɗauko ya harbe shi, ko kuma wani ɗan damba ne ya kai masa naushi. Me dai ake nufi da falyuqatilhu? Al-imam an-nawawi a cikin al-majmu' mujalladi na 3 shafi na 249 yake cewa ma'anar falyuqatilhu yadfa'uhu dafa as-sa'ili bil as'ali thumma al-ashal wa yazidu bihasabi al-haja wa in adda ila qatlihi fa in mata minhu fala dhamana fihi kas-sa'ili. Wannan shine abin da Imam an-Nawawi ya fassara hadisin da shi. Ce abin da ake nufi ya tunkuɗe shi a hankali a hankali a hankali a hankali, wato ya fara da ya tunkuɗa kaɗan, ɗan sa hannu ya kare shi, ya hana shi wucewa. Thumma al-ashal, sannan ya sake bin hanya mafi sauƙi. Wa yazidu bi hasabi al-haja, gwargwadon buƙatar yana ƙara masa, wato yana ƙarawa, yana ƙara nuna ƙarfi gwargwadon buƙata. Idan ya ga ya dage, shi ma sai ya ƙara dagewa. Sai ya ce wa in adda ila qatlihi, ko da abin ya bayi zuwa ga kashe shi, wato ko da wajen ƙoƙarin ya hana shi ɗin har ta kai shi wannan mai ƙoƙarin wucewa ɗin kashe abin nan, mai ƙoƙarin wucewa ɗin nan har ya mutu a sabili da haka. Sai ce fa in mata, in har ya mutu minhu daga wannan bankadar, sai ce fala zamana fihi, babu wani isa, wato babu wata diya da za a biya, ba wani abu da za a biya a kansa. Kasa'ili, wato hukuncinsa kamar hukuncin wanda ya auko maka domin ya cuce ka, shine as-sa'il. Akwai hukuncin daf'u as-sa'il. As-sa'il shine mutumin da zai auko maka, baka ankara ba sai kaga mutum ya duro ko da makami ko da wani abu na makami a hannunsa yana ƙoƙarin ya cutar da kai. Shari'a ta ba ka dama ka kare kanka. Idan wajen kare kanka zai mutu, to a shari'ance ka kashe banza, babu maganar kisasi, babu maganar diya, kawai a kwashe shi a je a yi masa sallah, a je a binne shi dan musulmi ne. To shine kiyasin wannan da wancan, shine ma'anar kasa'ili. Kamar yadda ka san hukuncin wanda ya auko maka yana ƙoƙarin cuce ka, wajen ka kare kanka ya mutu, to haka shi ma wannan. Ashahid a nan shine yadda ya fassara falyuqatilhu almuqatala, sai ya fassara shi bid-daf'i bil ashali fal ashali yazidu bihasabi al-haja, dinga ture shi kadan kadan yana ƙara ƙarfi gwargwadon buƙata. Kaga bai fassara shi da wato faɗa ba ko kisa ko yaƙa kai tsaye, sai dai kawai kalmar falyuqatilu da aka faɗa sai yasa ya ce wa in adda ila qatlihi.
Shine ma'anar falyuqatilhu din, ko da abin ya kai shi zuwa ga wannan mutum ya rasa ransa. To wannan maganar Nawawi, Nawawi ba Shafi'i ne. Akwai Abul Hasan Ibn Battal wanda shi ba Maliki ne. A sharhinsa da yawa Sahih al-Bukhari ƙarƙashin wannan hadisi, mujalladi na 2 shafi 136, yake cewa wal muqatalatu ha huna al mudafa'atu fi lutfin. Abinda ake nufi da al muqatala, ya ƙasa da aka ce ayi, ana nufin ya ture shi a hankali. Al mudafa'atu fi lutfin, ya ture shi a hankali ba da tsanani ba. Wa ajma'u, duka malamai sun yi ijma'i, Allah yuqatilahu bi sayfin wa la yukhatibuhu, ba zai cire takobi bai ce zai yaƙe shi da shi. Kada ka ji maganar fal yuqatilhu ka ɗauka ana nufin inda takobi a jikinka ka cira ka buga masa, ko wuka ko makami. A'a, ya ce malamai sun yi ijma'i, ba wannan ake nufi ba. Ijma'in malamai duka ba wanda ya fassara hadisin da cewa ana nufin ya kashe shi ko ya fito ya yi yaƙi da shi irin yaƙi da mayaƙi da mayaƙi. Wannan babu wani malami da ya wannan fassarar, sai dai ko in nan gaba ɗan Kala Kato ya ce ga wani hadisi ba ya ce in za a wuce ta gabanka ka kashe mai wucewar. Ka san ɗan Kala Kato da yake abin nashi akwai sharri. Akwai sharri. Ya ƙaƙaba wani hadisi fassarar da ba ita ce fassarar da malamai suka yi masa ba. Ce falyuqatilhu a nan suka ce an yi ijma'i ba ana nufin ila yuqatilahu bi sayf wala yukhatibuhu, ko ya tsaya su ta cece ku ce kana sallah kuma wanda cece ku ce zaka yi. Li'annahu in fa'ala dhalika kana adarra ala nafsihi min al-mar bayna yadayhi. Abu al-Hasan ibn Battal ya ce domin in yayi haka nan ba. Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa At-Tamhid, mujalladi na 4 shafi na 189, yake cewa fal muqatalatu huna al mudafa'a. Al muqatala ana ne al mudafa'a, ana nufin tunkudewa, ka tunkude shi, ka ture shi. Shine abin da ake nufi da al mudafa'a, al muqatala. Wa adhunnuhu kalaman kharaja ala at-taglid wa likulli shay'in hadd. Shi abin da nafi tsammani annabi ya faɗa haka faɗa, in ji shi Ibn Abdulbar, ya ce kuma komai dama yana da iyaka, ba wanda za a ce abu a gashi an bar shi a sake kowa yadda ya ga dama, a'a. To daga nan sai ya ɗauko maganar can da Ibn Battal da muka faɗa, shi Ibn Abdulbar sai na ƙalto maganarsa, duk da cewa bai ambaci sunansa ba, bai kuma nuna maganar sai ɗauko ba, amma in ka duba za ka ga ita ce nassan bi nassiha wa fassiha. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa ma azunnu ahadan بلغ بنفسه إذا جهل أو نسي فمر بين يديه المصلي إلى أكثر من الدفع. بانا زمانين akwai wanda dan wani yayi jahilci ko yayi mantuwa ya zo wucewa ta gabansa, abin zai sa shi yayi fiye da tunkuɗe shi, ya aikata wani abin da yake gaba da tunkuɗe shi. Ce bana tsan akwai wanda zai kai kan shi ga abin da yafi ya sa hannu ya tunkuɗe shi. وفي إجماعهم على ما ذكرنا ما يبين لك المراد من الحديث. Yace ijma'in da muka ambato, duk ya ɗauko magana Ibn Battal, Ibn Battal ya hikaito ijma'i cewa malamai sun ijma'i cewa ba ana nufin yayi amfani da takobi ba ko ya tsaya su yi ta cece kuce ko ce za su yi dambe. Ce malaman hadisi duka, malaman shari'a duka sun yi ijma'i kan cewa ba wannan shine manufar hadisin ba. Wa qad balagani, ya ce labari ya zo min, ji shi Ibn Abdul Barr, anna Umar ibn Abdul Aziz fi akthar dhanni damina rajulan dafa'a akhar min bayni yadayhi wa huwa yusalli fakasara anfahu diyata ma jana ala anfihi. Yake cewa na samu labarin cewa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa rahimahullahu ta'ala, babban tabi'i ne, yake cewa a tsammani na dai shine ya biya diyar wani mutum da wani yana sallah ya zo wucewa ta gabansa ya ture shi har ya karya masa karan hancinsa. To da ya yi masa haka sai shi Umar ibn Abdul Aziz ya je aka biya diyar, ya biya a baitul mali kenan.
Ya biya diyar. Bai ce shi wancan da ya yi ture shi ɗin bai biya. Ya ture shi bisa tsautsayi kuma hancinsa ya samu matsala. To sai ya biya. Ya ce wa fi zalika, to sai Ibn Abdul Barr ya ce to wannan abu da Umar dan Abdul Aziz ya yi dalilun ala annahu lam yakul lahu an yabluga zalika bihi. Ya nuna cewa shi mai turewar kada yayi abin da hakan za ta faru, tunda har an biya. Inda a ce ya halatta ba buƙatar a biya diyar. Ya nuna kenan kada yayi abin da ya kai ga haka. Wali anna ma tawallada 'an al-mubah fa huwa ma'fuun anhu. Amma bai ce shi ya biya ba ko a kama shi a ce ai masa kisasi, saboda shi an halatta masa ya kare sallarsa kada ya bari a wuce. Wannan mubahi ne. To duk abin da ta hanyar yin mubahi ya faru to ana yin afuwa a kansa. Saboda haka abin da ya aikata na ya kare sallarsa kada wani ya tsallaka masa abu ne da aka shar'anta masa, aka halatta masa. Garin yayi wannan halal din sai wani abu ya faru, to wani abin da ya faru sai a yi masa afuwa a kansa. Wa qad kana ath-Thawri, al-Imam Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, limamin mutanen Kufa a zamaninsa, ya kasance yadfa'u al-marra bayna yadayhi idza salla daf'an 'anifan. Yayin da mutum ya zo ƙetara masa sallah yakan ture shi da ƙarfi. Sufyan ath-Thawri yana ɗaya daga cikin a'imma manya-manyan malamai masu ilimi ƙwarai da gaske wanda ake koyi da su. Sa'a yake ga Maliku, don ya riga Maliku ma rasuwa shekara ta ɗari da nawa? Eh? A'a. Ka tuna dai. Da 61. Shekara ta 161. A wannan shekarar ya rasu, saboda haka ya riga Maliku. Maliku ya rasu shekara ta 179. Shu'ba ya rasu shekara ta 160. Saboda haka shi wannan limami, wannan imam ya kasance baya wasa, wanda shi a gurinsa falyuqatilhu kenan yana nufin ka ture shi da ƙarfi, shine ma'anar fa in aba, in ya kiya falyuqatilhu. Wannan shine tafsirin Sa'id, aikin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito hadisin haka yayi, da yake nuna cewa shi ma haka ya fahimci falyuqatilhu din, tunda da ya ture shi har ya faɗi ƙasa, da aka je gaban sarki ko aka je gaban gwamnati, yana ya kawo wata fassara shi kuma daban ta falyuqatilhu. Falyuqatilhu ya sai zo da wata fassara, sai ce yahtamilu, yana iwa an yurida bihi falyal'anhu, ya la'ance shi. Yace fa innal muqatalata fi al-lughati wash-shar'i bi ma'na al-la'ni, domin al-muqatala wannan lafazin, saboda haka a nan qatalahumullahu ba ana nufin Allah ya fito yana yaki da su ba, ba ana nufin Allah ya ɗauko makami su ma sun ɗauko makami suna kwafsawa ba. Qatala ana nufin la'anta. Shi qatalahu Allah ana nufin Allah ya la'ance su. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah ya la'ance su, ta ina ake, ta yaya ake karkatar da su. Saboda haka ya ce to tunda kalmar qatala tana zuwa da ma'anar la'anta, saboda haka falyuqatilhu ba ce falyal'anhu ake nufi. Saboda haka sai ya ce ma'anahu la'anahumullah, qatalahumullah ay la'anahumullah. To Ibn Hajar da ya kawo wannan magana ta Baji, ya ce wannan magana tashi tana da ban mamaki, fassara irin wannan. Istaghrabahu qala fa aghraba, haka ba ce fa aghraba al-Baji. Baji ya kawo magana garibiya, ta baƙuwar magana, ya ce ana nufin la'anta. Ya ƙara da cewa wato uqiba bi annahu yastalzimu minhu at-takallumu fi as-salati wa huwa mubtil. Sallah yake, aka ce in ya ƙi sai ya wuce, falyuqatilhu, kace ya la'ance shi, kenan zai magana a sallah. Tunda zai la'anta ne ba magana ba, bai buɗi baki ba. Saboda haka kenan a fassarar Baji, in ya zo zai ƙara wucewa ya buɗi baki ce kai dai la'anaka Allah, Allah ya la'ance ka. To kaga wanda in ya faɗa haka kuma ya ɓata sallarsa, shi kuma yana so ya kare sallarsa ne, garin kare sallarsa, garin neman gida kuma an rasa ido. To shi yasa Ibn Hajar ya ce wannan maganar magana ce ba kuwa. Bi khilaf al-fi'l al-yasir, saban dan aiki kankani da mutum zai yi ya sa hannu ya ture shi, wannan wani abu ne da ba zai bata masa sallah ba. Wa yumkinu an yakuna arada, To kuma sai ya sake masa wata fassara, ya ce to tana yiwa kuma baji ba wai yana nufin ka fito ka ce da shi Allah la'ance ka ba kana sallah, ya zo ci kai da Allah la'ance ka kana sallah. Ce ta yi ba haka yake nufi ba. To me yake nufi? Ce tana yiwa yana nufin ya yi masa addu'a, ya yi addu'a a cikin sallarsa. Ai mai sallah ce ai da ya addu'a ko addu'a ruku'u, ya addu'a sujjada, a tahiya ya zo zaman tahiya ya wuce sallarsa, ya yi masa tahiya, a cikin tahiya ya ce la'anahullah. Kaga ba sallarsa ba ta bace wata da cikin addu'a yayi. To duk da haka ne sai ya ce lakin fi'lu sahabi yukhalifu, abin da Abu Sa'id al-Khudri yayi wanda shine kuma ya rawaito hadisin, to ya saba ma wannan fassarar. Dan koyaushe wanda ya rawaito hadisi, sahabin da ya rawaito hadisin ya fi kai da kake jin hadisin fahimtarsa. In ya fassara hadisin da ya rawaito, to fassarar tana gaba. Shine adra bima rawa arrawi, adra bima rawa. Sai ya ce wa huwa adra bil murad, ya fi ka sanin ma'anar abin da ya ruwaito. To shi kuma ba la'anta yayi ba, duk da yaron bayan ya tashi yayi ta magarsa fanala min Abi Sa'id, ba haka hadisin ya ce ba, ya riƙa gaya masa bakan magana. Kaga inda a ce akwai damar ya rama, ba sai rama ba, amma sai bai rama ba, ya ci gaba da sallarsa, shi dai bai bari ya wuce ta gabansa ba. Albaji ya sake cewa wa yahtamilu an yurida bihi falyu'akhidhu ala dhalika ba'da tamam as-salati wa yadfa'uhu ala fi'li. Ya sake cewa tana yiwa kuma ana nufin falyuqatilhu bayan an gama, bayan ya gama sallah, ya je ya cikume shi, gaggaya masa magana, ya tuhume shi akan cewa ina sallah, don tunkuɗe shi, shi kana ina sallah zaka zo ka wuce min sallah, zunzungure shi. Wannan in ya tsaya kenan, shi da zai zo wucewa zai tafiyarsa, ina zai gan shi, ko kuma a yi tafakonsa in ya sake dawowa masallacin ya cikukume shi. Ita ba wannan fassara ce gariba, ko da kuwa shi ma kansa Albaji din ya kawo ta. Sannan aka kuma koma dai fassarar da shi abin nan yayi ta saba ma wannan. Wa ya'dilu an zahiril muqatalati bil ijma'. Baji ya ce zahirin kalmar falyuqatilu ba ita ake nufi ba wannan, bil ijma', bil ijma'. Shi yasa duka wani nassi na Alqur'ani ne ko na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba a san ka kadaita da wata fahimta taka da ta saba wa fahimtar da al'umma ta yi wa abin. Alqur'ani nan ba naka ne ba kai kadai, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba naka ne kai kadai ba. Duk irin fahimta da Allah ya baka, kada ka zo da wata fahimta da ta saba ta su, kada ka zo da wata fahimtar da kuka yi hannun riga da tasu. In kai haka, to wannan fahimtar taka abin a yi maka watsi da kayarka ne, ba wanda zai saurare ka kanta. Shi yasa dole ne in zaka karanta Alkur'ani sai ka koma tafsiran malamai magabata da na 'yan baya, ka duba a wani ya suka fahimci ayar. In hadisan Annabi kake karantawa, ka duba su ma duk malaman al'umma sun musu hidima, ba wai tun yanzu ba, tun daga kan sahabbai har waɗanda suka zo bayan su. Idan ka zo da wani abin da ya saba mana waɗannan gaba ɗaya, to Allah ya ce ai watsi da wannan maganar taka. Man yushaqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda duk ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, sannan ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Aka ce ya bi wata hanyar da ba ta mu'minai ba, ya bi wata hanyar sa shi daban, ba hanyar da mu'minai suke kanta ba. Mu'minan farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu'minan tabi'ai, sannan atba'ut tabi'in, sannan sauran al'umma da suka biyo bayan su bi ihsani, da cewa allazina tabauhum bi ihsan. Kaji makomar wanda yake kawo fassarar da ta saba wa fassarar magabata ta Alqur'ani, ko ya kawo fassarar wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta saba wa ta magabata, ya ce kuma haka Allah yake nufi ko haka Annabi yake nufi. Don haka kaga dan kalakato ya shiga uku, ya shiga uku, saboda yadda yake faskara Alqur'ani, yake gaggatsa hadisan Annabi yadda ya ga dama, wanda ba shi ne fassarar duka al'umma ba. To ya ji wannan maganar Allah ce, Alqur'ani da yake cewa zalla, Ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ko al mu'minina ana nufin in Kalakato. To ban sani ba ko ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina bi hanyar da ba ta in Kalakato ba. Al mu'minuna dai mun san waɗanda suka fara yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne suwa? Su ne sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa za ku ga a nan duk maganganu malamai suna kawo maganganu kuma suna tafiya da juna. In wani ya kawo wata baƙuwar magana sai ka ga nan da nan an taka mata birki. Shine daɗin karatun. Ka san cewa ba haka aka yi dinga yin abu yadda aka ga dama ba. A'a, abu ne aka riƙa tafiya da shi daki daki har aka kai ga samun wata natija. Alqadi Iyad shi ma a littafinsa Ikmalul Mu'lim, sharhin Sahih Muslim, ƙarƙashin wannan hadisi sai ce wa kadhalika ittafaqu, haka nan malamai duka sun yi ittifaki, sun haɗu ala annahu la yajuzu lahu al-mashi min maqamihi ila raddihi wal amalu al-kathir fi mudafa'atihi. Malamai sun yi ittifaki akan cewa idan mai sallah yana sallah ya tsaro sutura ko bai sa ma sutura ba yana sallah, wani ya zo zai wuce ta gabansa, tsakaninsa da shi da tazara, sai ittifaki ba a ce ka ruga da gudu ka ture shi ba, ka yi ta tafiya don ka je ka turo shi, ko ka yi wani aiki mai yawa don ka ture shi, kamar ka runkume shi, ka cacimo shi, ka fusgo shi. Kaga wannan zai bayu zuwa ga wani aiki mai yawa, don shi ma in ka karfa ne kaga za ku da ku, saboda yayin da ka riƙumo shi, shi ma zai riƙumo ka. Eh, to sallah kake yi ko kawai kuke? Kaga ya tashi daga sallah ko wrestling. Shine ce sun yi ittifaki akan cewa ba haka ake nufi ba, li'anna dhalika fi salatihi ashaddu min mururihi alayhi, domin ya zo yana yin wannan a sallah ai gara ma ya wuce daga bansa, ya wuce abinsa. Haka nan Alqadi Iyad ce wallazi ubiha lahu min hadha huwa qadaru ma tanaluhu yaduhu min musallah. Abinda aka halatta masa ya kai hannu ya dakatar da shi, ya tunkuɗe shi, ya ture shi, gwargwadon inda hannunsa zai kai, ba wai yayi gaba ba a guje dan ya je ya taro shi, a daga gwargwadon inda hannunsa zai kai. Bi qadari ma tanaluhu yaduhu min musallah, daga inda yake tsaye na sallah, duna al-mashi ilaihi wa i'mal al-khuta, ba yayi ta tafiya yayi ta taki ba har ya je inda yake ce zai taro shi. Wa hadha haddun fi miqdar al-qurb min as-sutrati li hadhihi al-fa'ida. Shi yasa ake son mai sallah kai yayi nesa da suturarsa, zanto tsakaninsa da inda zai yi sujjada da suturarsa bai fi ɗani ɗaya ba, tsakaninsa da suturarsa bai fi zira'i 3 ba, salasata azra, kamar yadda za mu zo nan gaba mu yi karatu akan wannan, za mu yi wannan karatu. Saboda haka kaga kusa yake da suturarsa, in wani zo zai ƙetara masa sallah sai ya abin nan. Amma yanzu ya zo yana sallah a nan kuma suturarsa ya ce wancan ne abin suturarsa, wani zo wuce nan ya ruga a guje ya taro shi, ce ya yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba ya aiki da hadisi ba. Sai ce sai kuma Albaji har ila muka dawo maganarsa, ya ce wala yakhlu al-marru bayna yaday al-musalli an yamurra bil qurbi minhu haythu yumkinuhu radduhu. Wanda duk zai wuce ta gaban mai sallah baya wuce ɗayan biyu, ko dai ya wuce ta kusa da shi ta inda zai iya hana shi wucewa, duna an yatakallafa khutan wala kabira amal, ba tare da yayi taki ba ko yayi wani dogon aiki, yana kurkusa da inda zai wuce, hannunsa zai kai kansa ya tsayar da shi. Aw yamurra bil bu'd haythu la yumkinuhu dhalika illa bil mashi ilayhi wal amal kathir, ko kuma ya zanto ta can nesa zai wuce ba ta kusa da shi ba, ta yadda shi ba zai iya hana shi ba, sai dai in a guje zai fita kafin ya wuce ya sauri ya taro shi. Saboda haka kaga a nan zai wani aiki mai yawa a cikin sallar sa wanda bai da alaka da sallah. Fa in amkanahu dhalika duna mashin wala takallufi amalin fa huwa ma'murun bi raddihi wa dar'ihi mastata'a bima khaffa. Idan har zai iya hana shi wucewa ba tare da ya buƙaci yin wani aiki ko wata tafiya ko wani tattaki ba, to.
Anan sai ya dakatar da shi, an umarce shi da ya dakatar da shi ta hanya mai sauƙi, ba ya kai masa naushi ba, ya kai masa duka a ƙirji. Dan akwai wasu tun a karan farko ma suke fara nuna ƙarfi, da ka zo wuce sai wanda kai duka, wai to tayi baka ma gan shi ba, baka san cewa akwai mai sallah ba, wai duk wanda ya zo zai tsaye sallah da gangan yake ba. An yi gama sallah, an yi sallama, zai ɗauka kai ma ka yi sallama. Balle ma in ya ga irin zaman da kai ba irin na mai sallah ba ne, ai wani ban azumi haka, wargajeje haka, sai ɗauka ka gama sallah. Sai ya zo zai wuce ka kai masa wani naushi haka. Ya ce a'a, ka kare shi da abin da yake mai hanya mai sauƙi. Fa in raja'a, in ya koma shi kenan, wa illa fala yunazi'u, in ya ki komawa to kai ya tsaya yana ta jayayya da shi. Fa inna zalika ashad min mururihi, kai ce zai tsaya rigima da shi ko ya kokawa da shi, domin wannan ai yafi ma wucewa da kenan, gara ma ya bashi ya wuce. Alqadi Abu Ya'la Muhammad ibn al-Husayn, Alqadi Abu Ya'la al-Hanbali, ya hikaito cewa Abubakar Ahmad ibn Salman an-Najjad ya rawaito da isnadinsa daga Malik ibn Anas, shi kuma ya ce labari ya zo masa cewa wani mutum a zamanin Sayyidina Usman marra baina yaday rajulin wa huwa yusalli, ya zo wucewa ta gaban wani mai sallah, faramahu, sai kai masa jifa, sanda bai jefe shi ba, sai ya jefe shi, ina jin ko da makaminsa ne ko menene, fashajjahu, ya fasa masa kai. Ya zo wucewa ta gaban shi sai ya kai masa jifa, sai ya fasa masa kai. Fa'atau Usman, sai aka zo rigima ta karki, sai aka zo gurin Sayyidina Usman, faƙala, sai ya ce aya murru baina yadayya wa ana usalli, haka kawai ina sallah ce zai wuce ta gabana, saboda haka dan me zan ƙyale shi? Shine ya jefe shi da wani abu ya fasa kansa. Qala Usman, sai Sayyidina Usman ya ce allazi sana'ta a'zam, akai abin da kai ya fi nashi girma. Eh, ka sani wataƙila bai ganka ba, kuma ce aka yi ka jefe shi, ce aka ka sa hannu, kaga alamar ma nesa yake da shi, ba kusa yake da shi ba. Eh, ya ce to kai abin da kai masa ai ya fi girma akan abin da shi ya so ya yi maka. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar yake cewa fa in dafa'ahu mudafa'atan la yaqsidu biha illa qatlahu, ya kai masa wani naushi wanda kai da ka ganin naushin da ya kai masa kawai wannan yana son ne kawai ya ga bayansa, ba wai magana ce ta kawai zai tsallaka sallarsa ba, a'a, kila ta ciki na ciki, kila akwai ɗan tsama tsakaninsu kuma aka samu wannan abin ya gitta. Eh, to ya kai masa dukan da la yaqsidu biha illa qatlahu, kai da ganin kisa ne. Fa kana fiha talafu nafsihi, dalilin haka kuma mutumin nan ya mutu. Kana alaihi diyatuhu kamilatan fi malihi, to wajibi ne ya biya diyarsa a dukiyarsa. Me yasa ba a ce a yi kisasi ba? Eh, a me yasa ba a ce a yi kisasi ba, shi ma a kashe shi? Eh, a ba shi ba, ai ba da abin kisa ya amfani ba. Yawwa, shi kisasi idan mutum ya ɗau makamin da yake kisa ya amfani da shi, abin da an san galiban dan an yi amfani da za a yi kisa, to wannan shine ake wa kisasi.
Yanzu malam, ko mutum dukan mutum ya a makasa da hannu ba za a kisasi ba?
A in dai ba da abin kisa ba, sai abin da yake yaqtulu galiban. Akwai malikiya akwai shubhul amd, wani abu da yake kama da ganganci. To wannan shine suke gallaza diya a ninninka ta, amma dai ba kisasi ba, kawai ba, gane ko ba wannan muke ba. Kana alaihi diyatuhu, sannan ya ce kamilatan fi malihi, a kuɗin sa zai biya diyar. Kun san diya tana kan akila ne, duk wani wanda yake da dangantaka da wanda ya kisa za a ce to ya kawo gudunmawarsa. Haka haka ake tara diya. Ai diyar ba kaɗan ba ce, raƙumi 100, raƙumi 100 yanzu fa wajen miliyan nawa ne?
Eh, wajen 800 ne ko wajen 700 da wani abu ina ji.
800 kusan. Kusan 800.
To kaga dai ba wani daman can wani biloniya ba. To ita addiya alal aqila ana karɓar ta ne a gun duka dangi waɗanda suke inda za ta kama ya mutu ya bar kuɗi za su ɗanci wani abu. To in yayi irin wannan, to za a ce kowa ɗan ka kawo a kakkawo a hahaɗa a biya. To amma wannan saboda da gayya yayi shine sai suka ce a dukiyarsa za a biya, ba wani zai taimaka masa ba. To amma wasu sai suka ce a'a, a dai bari aƙila ɗin ta biya. Wasu suka ce a inda ya ketara masa sallah ya zo yi kawai ba wani abu da zai bayar. Sai suka ce hiya hadarun ala hasabi thaniyatil 'ad. Sai suka yi kiyasi da thaniyatil 'ad. Mutum ne kuna ya faɗa da shi, sai ya sa baki ya cike ka, sai ka fizge hannunka, sai haƙoransa suka zube. Sai ya je ce a biya shi diya haƙoransa? Ba shi ya cije ka ba? To, haƙoransa a banza ya zubar da haƙoransa. Sun tafi a banza. To suka ce shi ma wannan ya tafi a banza. To wa hadha kulluhu yadullu ala nafi al-qawadi. A cikin littafin al-Istizkar nan nafiyu ya kawo kalmar da ba da ita ce daidai ba. Nafiyu ne. Na manta ko laisa yasa yadullu ala laysa al, wani abu da yasa nafiyu al-qawad. Wannan duk yana nuna cewa ba qawad, ba kisasi. Duk maganganun su da wanda za su ce a kuɗin sa zai biya diya, wanda su ce a kuɗin ƴan uwansa za a ciri diyar, wanda zai ce a'a ba wata diya, duk dai suna nuna cewa ba kisasi. Sai Ibnu Battal ya ce li'annahu fi'lun tawallada min fi'lin asluhu mubah. Saboda abin da ya faru yayi wani abu da aka halatta masa shari'a yayi, shine ya hana wani wuce sallarsa. A dalilin wannan abin da yayi wani abin ya faru, inda kuwa asalin abin ya halatta, a dalilin abin da aka halatta masa hakan ta faru, to shi yasa suka yi wannan magana. An gane? Ba haka kawai ya tsiri ya yadda shi ko ya naushe shi ba. Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim ya sake hikaito ijma'in da muka karanta ɗazu cikin maganar Ibn Battal, wa ajma'u ala annahu la yalzamuhum muqatalatuhu bis-silah wala ma yu'addi ila halakihi. Sun yi ijma'i akan cewa a nan ba ana nufin dole ya ɗauko wani abu na makami ba, wani abin da zai kai shi ga halaka mai wucewa ta gabansa, saboda kawai an ce ya kare kansa, ya kare sallarsa. Fa inna dar'ahu bima yajibu, fa in dara'ahu bima yajibu fa halaka min dhalika fala qawada alaihi bil ittifaq. In kuma ya je kare sallarsa, garin ya kare mai wucewa ta gaban sallarsa, wannan mai wucewar ya mutu, sun yi ittifaki akan cewa babu qawad, babu kisasi. Sun yi ittifaki akan cewa babu kisasi. Wa hal fihi diyatun aw huwa hadar? To za a biya diya ko zinin ya tafi a banza? Shine kaulani. Sune wanda muka karanta ɗazu. Sune a nan shi ma alqadi iya dake faɗa. Kaulani maganganu biyu ne. Wa huma mazhabuna aidan. Haka yake a cikin Malikiya. Wasu sun ce a biya diya, wasu sun ce an kashe banza. قال سيتي وقد كان أبو سعيد الخدري يشتد في هذا وهو راوي الحديث طلبا لاستعمال ظاهره. أبو سعيد ينا batsawa akan wannan lamari wanda shi ya ruwaito hadisin, wanda yake nuna cewa yana aiki da zahirin hadisin. Saboda haka falyuqatilhu din baya bi a hankali, yana ture mutum, gashi yaron nan ya ture shi har sai da je ƙasa. Sannan ya kawo ruwaya wanda tana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, tana cikin Musannaf Abdurrazzaq, cewa ya ruwaito daga Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ad-Darir, shi kuma daga Asim ibn Sulaiman al-Ahwal, shi kuma daga Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin. Ibn Sirin yake cewa kana Abu Sa'id qa'iman yusalli. Abu Sa'id yana tsaye yana sallah. Wannan wata kissa ce ba ta wancan yaron ba, wanda yake nuna cewa Abu Sa'id duka wani wanda yayi niyyar ketara masa sallah ba ƙyale shi, kowaye.
Wannan kissar ba ta wancan yaron bace, wancan yaron min Bani Abi Mu'ayth ko matashi ne. Kana Abu Sa'id qa'iman yusalli faja'ahu Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham. Sai Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi sai zo zai ƙetare, ya murru bayna yadayhi, zai ƙetare ta gabansa. Abdurrahman ibn al-Harith al-Makhzumi yana daga cikin manya-manyan mazajen kabilar Banu Makhzum. An san kabilar Banu Makhzum ko? Yace kabilar suwa? Kabilar su Abu Jahal, su Al-Walid ibn al-Mughira, eh, tace kabila ce mai ƙarfi, suna da ƙarfi sosai. Kabila ce daga cikin kabilun Qurayshawa, suna da ƙarfi sosai, kuma suna daga cikin masu faɗa aji tun kafin zuwan musulunci a Makka. Suna cikin masu faɗa aji. Kowa aka faɗi Abu Jahal ya san cewa a Makka a zamaninsa ba ƙaramin mutum ba ne, ana girmama shi. Haka na Al-Walid ibn Mughira. To shi wannan Abdurrahman ya fito daga wannan kabilar, yana daga cikin sa. Babansa Al-Harith ibn Hisham yana daga cikin at-tulaqa waɗanda suka musulunta bayan fathu Makka. Bayan Nabi ya buɗe Makka, a lokacin babansa ya musulunta, kuma musuluncinsa ya kyau. ‘Yar uwar Abu Jahal, ukhtu Abi Jahal, ita ce mahaifiyarsa, ita ce mahaifiyar babansa, ‘yar uwar Abu Jahal, kanwar Abu Jahal ko yarsa. Kuma yana daga cikin mutane masu hankali. Al-Hafiz Al-Zahabi yana cewa shi wannan Abdurrahman ibn al-Harith la suhbata li Abdurrahman, ba sahabi ba ne, bal lahu ru'yatun, ya dai ga annabi, wa tilka suhbatun muqayyada. Wannan suhba ce mai kaidi. Akwai suhba bi i'tibarin ru'ya. Na taba ganin annabi amma bai zauna da shi ba, bai magana da shi ba, bai taɓa ruwaito wani abu daga wajensa ba. An gane ko? Sahabi ne saboda ya ganin annabi, amma sahabban takarsa bata kai sahaban da ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjin ban kwana da mutum 100,000 sun yi hajji a wannan shekarar daga garuruwa daban-daban. To akwai da yawa waɗanda sun hango shi akan raƙumarsa, ko yana huɗuba, ko yana ɗawafi, ko yana sa'ayi, ko yana tafiya, sun hango shi gashi can manzon Allah ne. To wannan sai ba su wannan darajar, sai suka zama sahabbai. Amma ba za su zama sahabbai irin su Abubakar da Umar da Usman da suka cakuɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zauna da shi, suka san shi ciki da waje. Wanda da ya hango shi, wannan hangowar da yayi sai ta ba shi wannan daraja. Ita ce ke kira suhba muqayyada. Zahabi yana da itibarin suhba bi itibari idraki zamanin nubuwa. Al-mukhadramuna da ake cewa al-mukhadramun daga cikin tabi'ai, akwai waɗanda sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai sa sun gan shi ba ma, amma zamani ɗaya suka yi da shi, sai dai su suna wani gari, shi yana wani gari. Allah bai sa sun taso daga garin da suke sun zo inda yake sun yi ido biyu da shi ba. Wani ma yana zuwa, kamar Qais ibn Abi Hazim, yana zuwa ba abi yan kwanaki ba, kace ai annabi ya sati da rasuwa ba. Saboda haka ya rasa suhba. Tabi'i ne shi, amma kuma darajarsa a cikin tabi'ai ba za ta zama ɗaya da wanda bai riski zamani da annabi ba. Shi ya riski zamani, zai riƙa jin cewa an ce annabi jiya ya fita, an ce annabi duk zamanin ɗaya ne, amma bai samu ya abin nan ba. Ubaidillah ibn Adi ibn Khiyar kaga mukhadram ne, tabi'i ne babba, amma bai samu haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan Zahabi yana cewa lahu suhba bi i'tibari idraki zamanin nubuwa, ya riski zamanin annabi amma bai riski ganin annabi ba, bai riski zama da annabi ba. To wannan shi ma sai ta bashi wata daraja da wanda bai samu wannan ba ba zai same ta ba. An gane ko? To shi wannan mutumin Abu Sa'id al-Khudri, Abdurrahman ibn al-Harith, eh.
Wannan magana ta Imam za a iya mata hujja da khairun nas karni, zaman to karnin da yake ciki.
Na'am, shine zamanin nubuwa din. Ya samu wannan zamanin, kuma ya samu zamanin da yake bayan sa, tunda tabi'i ne, ya riski zamanin da yake bayan sa. Shi wannan Abdurrahman da za mu faɗi kissarsa, Ɗansa Abubakar, da Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, yana daga cikin al-fuqaha as-sab'a, manyan malamai guda bakwai ɗin nan. Ibn Sa'ad a cikin littafin Tabaqat a juz'i na 5 shafi na 6 yana cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha, Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, tana cewa la an akuna qa'adtu an masiri ila al-Basra ahabbu ilayya min an yakuna li 10 awladin min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama mithli Abdurrahman ibn al-Harith. Kun san cewa na Aisha bayan abin da ya faru na yaƙi tsakanin mutanenta da mutanen Sayyidina Ali, yaƙin Jamal da aka yi, waqatul Jamal, bayan abin ya faru shekara ta nawa? 36. Wani can ya sani 36, 35 aka kashe Sayyidina Usman, 36 aka yi waqatul Jamal, 37 aka yi waqatul Siffin, shekara ɗaya ne bayan su. To a shekara ta 36 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu rashin jituwa tsakanin mutanen Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda tana tare da su Talha ibn Ubaidillah, su Zubair ibn al-Awwam, da mutanen Sayyidina Ali, wanda har ta kai yaƙi ya kwafshe, an kashe-kashe, an yi kashe-kashe. Wani ya ce ya za a ce bayan Allah ce ruhama ubainahum kuma a ce sun yaƙi? Allah ce ruhama ubainahum, masu tausayin junansu ne, ya za a yi masu tausayin junansu yaƙi? To kaga wannan akwai kidahumanci, akwai rashin sana alqur'ani. Na farko dai su waɗannan mutane suna nan dai a matsayin mutane ne masu tsoron Allah wanda suke a cikin kundin tarihi banda annabawa da ya kai su, amma kuma har ila ba masu mai ba ne, ba masu mai ba ne, suna ɓaci rai, suna faɗa, suna faɗa. Annabi Allah subhanahu wata'ala ke cewa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Zamanto wasu mu'minai ba zai hada a samu wani rashin jituwa har ta kai ga yaki ba. Shedan ai da shaytana yanzagu baina, haka Allah ya ce, shedan yana tunzura tsakaninku, aikin sai tunzura tsakaninku. Saboda dan Allah ya sifanta su da ruhama bainahum ba zai nuna cewa kuma ba za a iya samun wani abu da zai iya faruwa da zai sa fada ya barke ba. Kuma fada ya barke shikenan shedan zai shiga. Su ba masumai ba ne. Sannan ayar da yake magana, ai ayar cewa ta yi Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sai dai ce ashidda'u 'alal kuffar, su din ne dai aka sifanta da ashidda. Ai menene ma'ana ashidda? Karfafa ne a gaban kafirai, ko ƙarfafa ne? Wanda aka ce karfa ne a gaban kafiri, ka tsammanin cewa ya bawa kafiri baya? To amma Allah bai ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu ba'da ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Innal ladina tawallaw, menene tawallaw? Suka juya baya. Su ɗin ne can Allah ya ce musu me? Ashidda. Kuma alqur'ani shi ya ce tawallaw kuma minkum, ba daga wasu ba, ba wasu munafikai ba, a'a minkum, daga cikin ku. Shi yasa Allah ya ce wala qad afa Allahu ankum, Allah ya yafe muku. To sai ka ce tunda Allah ya ce ashidda'u, to waccan aya ƙarya ce. Da zai ce ashidda'u kuma ya ce sun gudu. Eh? Sai ƙarya ta ayar. Tunda dai haka yanzu ya ce yaƙi tsakanin wasu al'ummomi, abin nan tsakanin sahabbai ba, saboda Allah ce ruhama ubainahum. To amma Allah ya ce ashidda'u alal kuffari, kuma can ya ce tawallau. Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ba alqur'ani ba ne? Su waye ake magana a nan? Sahabbai. A yau ranar Hunain, a lokacin suna ga suna da yawan da ba wanda isa wannan jiji da yawan da suka yi, sai Allah ya jarabe su da shi. Saboda wannan jiji da kan, ai ba su ga cewa a yawmu badrin wa laqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum azilla.
Ba yawan ku ne zai sa ku samu nasara ba, inda haka ne ba za ku yi nasara a Badar ba. A nan da suka ji cewa yawan su zai iya ba su nasara, sai Allah ya jarrabe su. Allah ce thumma wallaytum mudbiri, sai kuka juya baya. Shi Allah shi ya ce ashidda'u, kuma shi ya ce thumma wallaytum mudbiri. Kuma da mahaukaci dan an ce sun yi yaƙi sai ka ce ai roha ma'u, ya za a ce roha ma'u su yaƙi? To roha ma'u ashidda'u din kuma su ne suka gudu. Saboda haka shi jahili malam yana ba wa mutane wahala. Haka kawai jahilcinsa zai sa ya ɗauko wani abu don ya yi ƙoƙarin ya ɓata wani abu na gaskiya, wanda zai sa har a tsaya ana ta abin nan ɗinsa. To Aisha radiyallahu ta'ala anha, kai kana nuna min lokaci yayi kuma gashi. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana magana akan Al-Harith, Abdurrahman ibn Al-Harith ibn Hisham, sai take cewa la'an akuna qa'adtu an masiri ila al-Basra, in zanto ban yi wannan tafiyar da na yi ba zuwa Basra. A hanyar tafiya zuwa Basra a nan ne aka wannan yaƙi na Jamal ya ɓarke, aka zubar da jini. Ta ce to a ce ban yi tafiyar nan zuwa Basra ba, da hakan ya fi soyuwa, ya fi min daɗi a ce ban yi ba, don saboda gaba ta yi ta nadama, ce da tun farko ma ban fito daga gida ba, da tun farko ma ban ce ma zan je Basra ba. Ai ƙoƙarin Sayyidina Ali ya hana ta zuwa Basra shine yaƙin ya barki. Ya tura mutanensa akan cewa a dawo da ita Madina, ka a bata ta Basra, ta fito daga Makka za ta wuce Basra. Ina ga in ta je Basra to za ta je watakila mutane a kewaye ta a ce ga matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fito tana neman jinin Sayyidina Usman, shikenan a ƙara samun kuma wasu ƴan arubta a sake biyo ta yaƙi ya barki. Sai ƙoƙari ya dakatar da ita. To garin ya dakatar da ita ne shine wannan faɗan ya barki tsakanin jama'ar ta da jama'ar Sayyidina Ali. Daga baya sai take nadama, suke cewa da a ce ban ma fito na yi wannan tafiya ba, sai na fi son wannan abin sama da a ce na haifi ‘ya'ya 10 tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kowane ɗaya daga cikinsu kamar Abdurrahman ibn Hisham, Abdurrahman ibn Harith. Kaga wanda yana nuna cewa mutum ne ba ƙarami ba, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne kamili, mutum ne mai nagarta. Har Aisha take misali da shi, a ce na haifi ‘ya'ya irinsa 10 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gara a ce ban fito ba na yi wannan tafiyar an zubar da jinin musulmi. To shi wannan shine kissa ta sake faruwa tsakaninsa da Abu Sa'id al-Khudri. Ina so ne dan ku fahimci shi Abu Sa'id al-Khudri ba daga kowa kafa duk darajarka, in dai yana sallah ya sa sutura to ba ka wuce ta gaban sa. To amma kuma lokaci yayi, za ga dole mu tsaya a nan kan mu shiga karatun. In so Allah ya nufa karatu na gaba sai mu karasa wannan, tunda hadisin ya zo ƙarshe, sai kuma mu shiga hadisi na gaba insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.